Shi ma haka yake. Shi na rasa mai zanci. Babansa ubangidan Muhammadun Rasulullahi. Babarsa uwan ɗakin manzan Allah ce. Babansa Abu Ɗalibin shi ne uban ɗakin manzan Allah. Babarsa Fadimatu bintu Asadin ita ce uwar ɗakin Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shi ne farkon imani. Me kenan ake nufi? Farkon imani. As-sabiqul awwal. Shi ɗaya ce ta riga shi na Khadija. Sai shi. Wannan kenan ɗaya. Na biyu shine uban Ahlul Baiti. A Qur'ani an ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. Na uku shine baban samarin gidan aljanna. Baban Hassan da Husaini. Na huɗu shine ina daga gidan ahlul kisa'i. Lokacin manzon Allah ya shigo gidan yana janti. Me ya ce? Ta iya sai da Fatima ba ni mayafi ina jin ɗari. Da ya shiga mayafin sai kuma ga sai na Ali ya fito ya shigo. Me nake ya sai na Hassan da Husaini suka fara shiga. Sace suna jin kamshin kakansu ta ai yana kwance a nan. Sai suka buɗe suka shiga. Sai na Ali ya ce ina jin kamshin ɗan uwana Nurul Zamani wal Azmina. Ita ai yana kwance a nan da ƴaƴanka. Yace ko na shigo? Annabi ce shigo ya Ali. Sai da Fatima ta ce to ni ko bayar ta ce ke ka cancanta ki shigo. Sai annabi ya ce wa'annan su ne ƴaƴan gidana. Allahumma harrishum wa hafizhum anin nari dunya wal akhirah.
Allahu akbar.
Saka ta ahlul kisa'i ma'abota gudu. Mun ji mun je biyar ba a je fagen yaƙi ba ma to. Mun je biyar balle mu zo ana man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Gaske ne wanda annabi ne uban gidansa, to sai yadda na Ali uban gidansa ne. Na tsaya a nan. Sannan shi ne mijin sayyida Fatimatu Zahra, ita kuma bintu Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ta ji bakwai ya cika. Na goma sun cika. To ba sai in tuno maka ba. Tuno maka da ta shi ne wakilin annabi lokacin da annabi zai tafi. Shi ya lulluɓe a da bargo ya ce duk wanda yake neman buƙata ta izo gurin ka ni na tafi. Wannan na tara ko na tara lokacin da aka zo za ka ce an turo a tafi da sayyida Fatimatu a haɗa da su a tafi wajen manzon Allah. Sai aka ce a shigar da Sayyidina Ali, shi ma ɗa ne na Rasulillah. Sai aka tafi da shi. Ballantana in gaya maka, tuno maka bankashi a filin Badar, wanda shi ne na goma. Ke sannan Ali jikan Ali, ya Muhammadu Ali, ya Aliyu na Muhammadu. To fili sun ce baka isa ba, to ka nuna musu na ubangidan ya fito ga Ali. Har kuri kake yi, to ga saurayi ɗan 20 da yarfe ya tura ka kiyama. Dan yayi ciki da shi. Manzon Allah yana murmushi, har haske yana fita da gushirin manzon Allah yana tafiya samaniya. Haka na ji shi a hakan haddu lokacin da me Amru bin Abdul yake kuri, an ce ina da wani saddabaru, in yana kirari sai ga kamar guguwa tana tashi. Ta ike waye zai cin min? Sai ne miƙe ice ni ne. Annabi ya ce zauna. Sai da sai bakirkata yayi kirari, yayi kirari, ya ce a cikin ku babu mai amsawa. Sai na ce gani na amsa. Annabi ya ce bashi, ya zo na bashi. Sai kirari, sai kirari, sai bakirkata. Dan Amru dan Abdulwuddihi wani buƙeƙen sadaukin kafiri ne, mara imani ne, turmushe shi dan wofi ne, gunkin wutar jahannama. Yayi kuri, yayi kuri, yayi kuri, yayi kuri, sai na ya miƙe, ina afuwan ya Rasulullah, kira yake ina amsawa, nema yake ina badawa, budawa yake ina shigowa, nema yake ina bashi, ka kira na amsa, ka kira na amsa. Sai ya tuba rawani yake jafa min ya Rasulullah, ni fa zan shiga yau za ku ji labari daban. Sahabbai sai aka suke suna tsammanin za a ji labari daban. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kururuwar kabbara gashi nan ya taho, sahabbai an yi jigum, rami ya ciki, kura ta ja, yana tirzawa, abu yana fidda takobi tana ƙara, haske take yi. Aliyu na shigowa, ta yake yaro ne kai baka cika 30 ba. Ya ce ka bar gani na yaro, na zo ne tabbatar da Mai tsinke ta. Yace ka san ni? Yace na san ka. Ka tambayi mahaifinka Abu Ɗalibu wane ne ni. Yace ka tambayi Abu Ɗalibu wane ne ni a gurinsa. Darka shi. Dandamalin mazaje. Wata gayya amsa ta sai dai kai. Tsammani suke kana bacci. Lalle ku kana farke. Ba Ƙuraishe ba Hashimin dangi. Ko kana ciki ba a gibta gunki da kai. Kowa a dandamalin gida aka haife shi. Mu ko babanmu Sayyidina Ali a cikin Ka'aba aka haife shi. Mai kadai na gaske, mai tuta a fadar Ubangiji, ya Aliyu Akar, ya Aliyu Mukarram, ya Aliyu Azimi, ya Aliyu Mu'azzam. Oh, wai ka ji yadda aka yi nan ku igankara. Ya ce kai haƙuri ka koma, ya ce kai haƙuri ka musulunta. Ya ce ba zan musulunta ba. Ya ce to ni ba na sha'awar in kashe ka, in ji shi Amru bin Abdul Wuddihi. Sai da Ali ta yake ni kunna kuɗin in ciki da kai baka manzon Allah. Nan matsiya ta farke. Ya wulla takobi ya karci ƙasa, ɗan Abdul Wuddihi. Yana ihu, ina Ali yana jan takobinsa a ƙasa. Duwatsu suna kattata, wuta na tashi. Yana kururuwa yana la ilaha illallah. Iska na kada gashinsa da rawaninsa. Daga ta ike yana rawa malam. Aka aura malam. Aka yi turmi, aka yi turmi, aka yi turmi, aka yi turmi. Kura ta ake aka baje malam.
An yi ba za a yi ba.
Sai shi Amru ke cewa kai haka kake? Ya ce eh. Ice bari ba na son kashe kai, ke so nake ni na kashe ka. Sai suka kuma fita. Aka buga, aka yi daka, aka yi lugudan yaƙi, aka yi lugudan yaƙi. Guri ya tarmike malam, aka washe sai ƙura. Sahabbai sai hailala ake. Eh, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ake. Sai duban manzon Allah ma'aiki yana kai kawo. Yana cewa suna ciki. Yanzu za ku ji labari, yanzu za ku ji farin ciki. Na ma ka musulunta, na ka kai jarumi ne. Ice wane kai? Suka koma, aka yi tap, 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 tap. Da i kai wa sai na Ali wani sara, sai na da wata zuƙiya, sai da wannan kafin ya farke rawanin sai na Ali ya yanka shi tsat. Ya warke ya fada ƙasa. Ya dubi manzo Allah, sai na Ali, annabi ya ce ba zai musulunta ba, cika. Ya cike da shi. Eh, ya cike da shi. Eh, ai tafiya ne sai da aka ja, aka ja, aka ja, sai ya wani taku ɗaya, biyu, uku gaba, sai ya ɗauka gudu yake yana zuwa kwari juyo, sai ya gicciye shi. Yadda ya gicciye shi kawai sai mai takobin sa kube cap ya hauro. Yaya? Ita ya mutu kafin. Sai musulmai kabara ake, kabara kawai ake. Allah ya haɗa mu da Muhammadu Rasulullah. Allah ya haɗa mu nan gaba. Allah ya sa san annabi ne. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salatan da'imatan bi dawami mulkillah. Allah ya saka muku da khairan. Allah haɗa mu da Muhammadin Rasulullah. Allah ya biya mana bukatu. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu da garin mu. Allah ya sauko mana tsadar da muke ciki. Allah ya kare mu da duk masifin da ake. Allah ya mana katanga dan mai gida Muhammadin Rasulullah. Bukata ta da taku duk Allah ya mana. Duk wanda muka tare da shi, da muka tare saboda shi ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Idan Allah kai mu ranar Talata, Kwanar Dakata, Brigade kenan. Ranar Talata, Kwanar Dakata, insha Allah. Sai ranar Juma'a Gwarzo, ranar Juma'a Gwarzo, ran Talata Kwanar Dakata, Brigade cikin gari. Gwarzo ranar Juma'a.